A'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, ɗan wasa, bisa ga bayanukan da kake min, na yi shiru na ƙyale, na san haka sai ta faru. Akwai ranar ƙin dillanci. Bisa ga irin butulce-butulcen da ake yin Baba Alu tun 1999 to date, ya yi ta ɗauko ɗiyan da ba ɗiyan kowa ba, waɗanda ba su san, ba su taɓa ganin 50,000 gidajen iyayensu ba, amma ya rene su cikin taimakon Allah, ya ba su ayyukan da suka samu su gina iyayensu da kansu da mabiyansu. Amma yau su ke ƙoƙarin su ga Baba Alu ya ji kunya, wanda ba aikin Allah ba ne, haka ba ta faruwa har abada bi iznillahi. Ɗan wasa, ina tuna wata rana da shi wannan sanatan ke wani zabure-zabure, da gani ka san hankali ya gushe, domin duk ɗan halal baya mance halacci. Ya zauna gida ne, duk ƴan uwa ne ya tara su, ya ce musu ga abin da ya faru, an ba shi tazara ta ƙuri'a 2,000 da ƙwara 50, kuma 2,000 ɗin nan da East ta hito da sauran others local government. Ya ce ya haƙura haka da Allah ya yi, babu damu. Waɗanga su faɗi suna kuka, waɗanga su yi misuɗi. Ya ce shi ni gidan ga na kowa ban ga emir ba. Sai an ce ai emir na Gwadabawa, ya yi tsayin daka kan runhunonin APC da an ka soke, sai an maida su. Sai da sun ka tabbata min, wallahi wallahi, Farfesa ya ce wa aguda, ni ce Allah, ya ce min wallahi ba za mu, in ba mu haɗu Lamiɗo, ya ce ba za mu haɗu ya faɗi ba, domin mun ga vote ɗin ƙuri'a wajen 60,000 da wani abu waɗanda ba a jefa ba. Ya ce to namu na wanda yake can ɗan adawat, wanda shi ma butulan Allah ne, don tun yana secondary school Baba Alu ka yi mishi hidima, ya maida shi mutum up to date. Amma Shaibu Gwanda don yana ne bai san ciwon kai ne ba, wai yanzu ya dawo ya bi wasu maƙaryata, to ga inda ta kai shi. Su ma haka za su ta tabbata gare su da izinin lahi. Komi daren daɗewa, ɗan wasa, sai mun sake dawowa. Na yi ma wanga bayanin da nema cewa Baba Alu al'amari ne ikon Allah na, kuma duk wanda ka gyara shi da wani kumiya, don shi baya rama cuta ga mucuci, shi bai isan maka ne, Allah ka isan mai, kuma Allah zai isan mai. Bayan an yi haka, na zo ma sanata da albishir cewa zaɓenka ya kuma inconclusive. Ce jira ga nan, duk a guje zo gida, zakkuwa ya fakin ya faɗa gehen mama ta yi, duk an ka bi shi. Ya ce to kun ga abin da nika faɗa muku, to yau ga Allah ya kawo wata dama. Bayan can aina ga ya kiran sun ki ɗaukar waya. To zo mai da wannan albishir, ya ce kuma zan koma Gwadabawa, an kawo min abinci, ni ce a kai, ba shi a gabana ba. Mun sake koma Gwadabawa, gaban Shu'aibu Gwanda an bugo mai, an ce ga can ana rally, ya ce a ci gaba da rally, shi za a faɗi. Bai san ganwo ya jirkice da dame ba. Cikin ikon Allah sai gashi an sa inconclusive. Mun ka tashi tsayin daka Sabon Birnin Tare. Akwai ranar da mun kai sahur da ruwa, sannan duk dajin da ka sani cikin Sabon Birni ba inda mu. Akwai garin da sai da na shiga Nijar na dawo Najeriya, Ɗan Ayagi, Ɗaraji, Gidan Dubu, Kalage, Bataka da sauransu. Har Allah ya kai shi ga nasara. To kafin ai wannan nasara, Na isko shi hotel ne, ɗaki ne. Ya ce, "Emir, ka zo min da wani albishir, ni ma bari in gaya ma wani albishir." Na ce, "Miki faruwa?" Ya ce, "Mai girma Baba Alu, jagoran siyasar Arewa, uban 'yan siyasar jihar Sokoto, kowane fati suke, ya ce a binciko nawa gwamnati ta bada ga kowace runhuwa. An ka binciko 500,000. Ya ce ya bada miliyan 1 kowace runhuwa.